Kasancewa da Martaba FM ta cikin shirinku na ku karkaɗe kunnuwanku. Idan ba ku manta ba, muna karanta muku littafin nan mai suna Ummi, wanda Uzairu Shu'aibu ya rubuta. A baya mun tsaya inda
sai ta banka ma cikinta guba. Cikin ƙanƙanin lokaci Ummi ta fito waje tana tangaɗi, bakinta duk kumfa. Da zuwanta falo sai ta yanke jiki ta faɗi.
Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Kar ku manta, shirin na zuwa muku ne kan YouTube na Martaba FM da kuma adireshinmu na intanet martaba.com, sai kuma a shafinmu na Facebook Martaba FM da Instagram, Twitter, Telegram har ma da TikTok. Sunana Firdausi Idris wanda zan gabatar da shirin.
Kwada mahaifiyarta ta zo gare ta sai ta ga alamun Ummi guba ta sha. Cikin gaggawa ta buɗe firij ta ɗauko madara, amma ina, madarar bata samu shiga bakin Ummi ba, domin ba yadda mahaifiyarta bata yi ba wajen buɗe bakinta, amma abin ya gagara. Ko da ta ga Ummi tana neman mutuwa, sai ta ƙwalla ƙara ta fita waje da gudu tana neman taimako. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka cika gidan, da ƙyar aka iya buɗe bakinta aka ɗura mata madara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko cikakken minti 2 ba a yi ba, Ummi ta bar duniya. Ko da labarin rasuwar Ummi ya isa kunnen mahaifinta, gaba ɗaya sai ya yi nadamar abin da ya aikata. Cikin gaggawa ya dawo gida cikin shi babu kuzari. Zuwa can bayan al'umma sun yi alwala an ɗauke ta kenan za a saka ta a makara, sai wani daga cikin ‘yan uwanta ya ga ta motsa hannunta. Nan take ce a dakata, ba ta mutu ba. Nan fa mutane suka shiga ruɗani. Kowa ya zuba ido yana mamaki. Sai wani malami ya ce, "Malam, me yasa ka ce ba mutuwa ta yi ba?" Sai ya jinjina kai ya ce, "Tabbas ina kyautata zaton Ummi dogon suma ta yi, domin na ga lokacin da hannunta ya yi motsi." Nan take aka kwance likafanin da aka lulluɓe ta da shi. Abin mamaki, aiko ana buɗe fuskarta sai aka ga idonta a buɗe kuma tana numfashi. Cikin gaggawa aka wuce da ita zuwa babban asibiti. Bayan Ummi ta fara samun sauƙi sai ta riƙe hannun mahaifiyarta ta ce, "Ina yaya Uzairu?" Sai mahaifiyarta ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Sai Ummi ta fara zubar da hawaye tana cewa, "Umma, kar da ki ce ya riga ni mutuwa. To wallahi idan har ya mutu ni ma babu makawa sai na bi bayan shi." Ko da mahaifinta ya ji furucin da yake fita daga bakinta sai ya durƙusa a gabanta ya ce, "Haba Ummi, ko kaɗan ba zan so na yi sanadiyar mutuwarki ba, don haka na amince da wannan ƙudurin naki." Sai ta ce, "A'a Abba, na san ba a son ranka kai wannan amincewar ba, don haka na janye batun soyayya ta da shi, amma ina son a kai ni gare shi domin na ba shi haƙuri akan cutarwar da na mai." Misalin ƙarfe 6 na yamma Ummi ta zo gare ni. Ko da Ummi ta yi arba da ni a cikin wani mawuyacin hali, gaba ɗaya sai jikin ta yi sanyi, sai ta juya baya tana kuka har ta fara tafiya za ta koma gida ba tare ta furta kowace irin kalma ba. Da ƙyar na iya buɗar bakina na ce, "Ummi, me yasa za ki koma? Ko dai biki gane ni ba ne?" Sai ta juyo zuwa gare ni da sauri tana kuka. Da zuwan ta gabana sai ta faɗi ƙasa tana cewa, "Don Allah yayana ka yi haƙuri, na san duk ni ce na yi sanadiyar faɗawarka cikin wannan mummunan yanayin." Sai na ce, "Haba Ummi, me yasa za ki yi ƙoƙarin ɗora ma kanki wannan laifin? Ai ni a tunanina soyayya ce ta yi sanadiyar faɗawa ta wannan yanayin." Sai ta ce, "Haƙiƙa kai masoyina ne na gaskiya, kuma bana tunanin zan samu cikakken masoyi kamar ka, amma sai dai ni ban cika masoyiya ta gaskiya ba." Cikin mamaki na ce, "Don Allah Ummi, ko zan iya sanin dalilin da ya sa ki danganta kanki da wannan mummunan kalaman?" Sai ta ce, "Kai tamkar yaya kake a yanzu, don haka babu wani abin da zan iya ɓoye ma." Sai ta kalle ni ta ce, "Yayana, za ka iya tunanin wani lokaci can da ya wuce wata mata ta taɓa kiranka da wata namba a waya har ka zage ta a bisa kuskure? Yau kimanin wata 3 da faruwar hakan kenan." Sai na shiru don na ɗan wani lokaci, zuwa can sai na ɗago kai na kalle ta na ce, "Ƙwarai na tuna." Sai Ummi ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "To wannan matar da ka zaga mahaifiyata ce." Nan take na ji ƙirjina ya buga, sannan ta ce, "A wannan lokacin bayan na dawo daga makaranta, shigowa ta falo kenan sai na ga mahaifiyata zaune ran ta ɓace. Da yake ko kaɗan ba na son ganin ɓacin ran mahaifiyata, kamar yadda ita ma ba ta son ganin nawa ɓacin ran.
Sai na je gare ta na durƙusa har ƙasa na tambaye ta abin da yake faruwa. Nan take ta yi min bayanin duk abin da ya faru. Tun daga wannan lokacin na ɗauki alwashin sai na kawo ka gare ta ta hanyar shirya ma gadar zare. Wannan shine dalilin da ya sa na fara soyayyar ƙarya da kai. Ko kaɗan ban taɓa tunanin zuciyata za ta iya kamuwa da soyayyarka ba. Ban sani ba, ashe zuciyata ƙiris take jira idona ya yi tozali da kai.
A nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba inda za mu kawo muku ci gaban littafin. A madadin Martaba FM mai yaɗa shirye-shiryen ta intanet, Umar Rabi'u Inuwa ke kula da shirin. Ni Firdaus Idris nake muku fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.